Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 11. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda Mami ta kira Ummi take tambayar ta, ki gaya min tsakani da Allah akan dukkan abin da zan tambaye ki Ummi. Ummi a tsorace ta ce to. Mami ta zuba mata ido, ita ta san sharri aka yi wa Ummi, sai dai dole ne ta tambaye ta don amana ce ita a hannunta. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Mami ta buɗe baki ta ce, Ummi da gaske ne kina? Sai kuma ta yi shiru, haka kawai ta tsinci kanta tana ɗan jin nauyin maganar. Ta ɗaure ta ƙarasa, labari ya iso ga Abba, kina bibiyar maza, ki gaya min gaskiya Ummi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne abin da Ummi ta furta kenan kafin wani kuka ya taho mata, kuka sosai har da shashsheƙa. Mami na kallon ta bata katse ta ba, bata taɓa jin tausayin Ummi ba a duk zaman da suke sai a yau. Ƙazafi abu ne mai matuƙar cin rai. Ta san yadda Ummin ke ji irinsa Adnan ya ji a sanda aka yi mishi sharrin sata. Haka nan ita ma irinsa ta ji lokacin maganar Ummi ta katse tunaninta. Wallahi la'azim ban aikata abin da ake zargina ba Mami, ban taɓa ko da tsayuwa da saurayi ba. Ki yarda da ni wallahi Allah da gaske nake gaya miki ban taɓa aikata komai ba na shiga uku. Ta ƙara fashewa da wani kuka wanda ke ƙara wa Mami jin wani mugun tausayinta. Ta numfasa muryarta a sanyaye ta ce, ya isa, na san baki aikata ba daman, kawai dai don kiyaye amanar da aka baki ne nake yi miki wannan tambayar. Na riga na san ƙazafi ne na mahassada amma babu komai wata rana sai labari. Ki yi haƙuri kina iya tafiya ki soma shiri don dole da ke za mu wuce. Ummi ta miƙe ta fita. Suka ci karo da Ihsan. Ta bi ta da wani mugun kallo sakamakon ta ga ta fito daga ɗakin maminta tana kuka. Da sauri ta ƙarasa ciki don duba Mami, sai ta tarar ta yi shiru ta zuba tagumi ta ƙarasa gare ta. Mami lafiya? Na ga fitar Ummi daga nan tana kuka. Mami ta yi murmushi. Ba komai, kin gama shirya kayanki? Fuskar ta cike da damuwa ta amsa da eh, ba ta ƙaunar ganin maminsu a wannan yanayi. Allah Allah take yi su bar garin su shiga cikin 'yan uwansu ko za ta su samu sanyi a cikin zuciyarsu. Ta kasa haƙuri sai da ta ƙara tambayar mamin dalilin da ya sa Ummi ke kuka. Haka dai ta sanar mata don ta ƙi jinin ɓacin ran 'ya'yan nata. Ihsan duk da tana ƙin Ummin ita ma sai da ta ji babu daɗi musamman jin cewa a gaban kishiyoyin mamin nata Abba ya gasa wa mamin magana ta yi ƙwafa. Ai Allah ya fi su munanan mugun abinsu zai juye kansu. Mami ta jinjina kai, tabbas a yanzu ta soma zarginsu da duk da dai zato zunubi ne, tana yi musu kallon munafikai masu fuska biyu. Ummi ji ta yi duniya gaba ɗaya ta yi mata zafi sosai, ta riga ta san makircin Umma ne, ita kaɗai ce matar da ta ci alwashi a kan lalata rayuwarta, ta bar ta da Allah domin ba ta da ƙarfin yin faɗa da ita. Ko da tana da shi, ba ta jin za ta iya ramuwar gayya, Allah zai yi mata sakayya kawai, sauƙinta ma Mami ba ta gaskata hakan ba. Ta dubi ‘yarta tana mai zaro ido, me kike nufi ne? To wallahi babu inda za ki je, na raba ki da wannan shegen yaron ba ki ji ba ko? Idan ba ki yi a sannu ba zan yi miki mugun saɓa. Ikilima ta turo baki ta miƙe daga saman kujera, wai don Allah in na ce ni zan zauna da shi? To ni dai gaskiya ina son shi, kada ki yi yunƙurin raba ni da shi. Kuma me idan na je Abujan? Baraka fa ƙawata ce, ana bikinta don kawai wani kishi naki ki ce? Bugun leɓɓanta ta yi ya sa ta yi shirun dole tana sosawa don zafi. A fusace Umma ke magana, kin yi kaɗan, wallahi Ikilima kin yi kaɗan. Ban haifi 'yar da za ta fi ƙarfina ba a nan duniya, biki ne kuma ba inda za ki je.
Mu zuba mu gani da ke a gidan nan. Daga haka Umma ta nufi ɗakinta a fusace, kasancewa ranar ba ranar aikinta ba ne. Kai tsaye layin baƙonsu ta nema ta sanar mishi akan tana so ya raba zuci. Kai tsaye layin bokansu ta kirawo, ta sanar mishi akan tana so ya raba zuciyar 'yarta da soyayyar Faruk. Ya sanar mata abu ne mai sauƙi, amma sai ta zo ta amshi wasu magunguna. Ranta ya yi sanyi, ta bi shi da godiya gami da tabbatar mishi da zuwanta a goben da kuma kuɗin aikin nasa da za ta kawo mishi. Daga haka suka rabu. Washegari Ikilima tana ji tana gani su Mami na ta shirye-shiryen tafiya. Rahila da Aisha kuma sun zo, don Aisha Tahir ya yi wayo sosai. Rahila da yaranta biyu ita ma, Bintu da Samir, wannan shine ƙaramin, yana da wayo sosai. Cikin ikon Allah bai mance fuskar Ummi ba, haka nan ya yarda ya je hannunta. Ko kusa Ummi ba ta da matsala da Rahila da Aisha, babu ruwansa. Sannan ba su fiye zuwa gidan ba face babban dalili. Wannan ne dalilin da ya sa ba su san wainar da ake toyawa ba. A wannan zuwan nasu ne ma ta tsince su a ɗakin Ihsan tana faman labarta musu komai har da tafiyar Adnan Abuja. Aisha da mamaki ta ce, "Haba, shi yasa kwana biyu ban ga ƙeyarsa a gidana ba, ashe baya garin. Ba komai, komai zai wuce insha Allahu." Abin da ta tsinkaya kenan ta ɗauki kayan Fahad da Mami ta aiko ta ɗauka ta fice daga ɗakin. Nan su kuma suka yi ta jajantawa har sai da Mami ta gaji ta soma faɗan da za ta tafi ta bar su, sannan suka fito. Kai tsaye gidan kakansu suka nufa, wato Alhaji Atiku Modibo, inda a nan za su haɗu da 'yar Hajiya da har Hajiya Mama da iyalanta. Sannan su wuce Abujan. Tafiyar har da innansu. Suka yi sallama suka bar ɗan tsoho daga shi sai 'yan aiki da wani ɗan uwansa na Adamawa suka kama hanya. Ummi na riƙe da Samir a gefenta, antinta Amina suna shan hira. Kowa a bus ɗin abin da ya shafe shi yake yi. Mami kuwa su uku ne a mazauninsu, ita da Hajiya Mama da innarsu, sai hira suke yi. Nan ma Ummin ke labarta wa Amina ƙazafin da aka yi mata. Amina abin ya yi mata ciwo sosai, sai dai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa, in ji Hausawa. Har sai da suka isa kowa ba abin da ya sa a gaba kafin a ƙarshe a gaji a yi shiru. Amina da Ummi waɗanda ba su taɓa takowa Abuja ba suka saki baki suna kalle-kalle har suka isa gidan Janaral Ahmad Ɗanzaki, inda a nan kallo ya koma sabo dal. Suka saki baki suna ƙarewa haɗuwar gidan kallo. Wannan ko a Turai ne ai sai haka. Aljannar duniya, abin da Amina ta faɗa kenan cikin raɗa yanda Ummi kaɗai ce za ta ji. Suka yi ‘yar dariya. Bari anti, ba su da matsala a fannin kuɗi. Amina ta jinjina kai ta ce, "Tabbas." Direban ya hau hon, mai gadin da sauri ya buɗe musu ƙofa yana washe baki gami da ɗago hannu yana musu lale marhabin. Yana daga samansa yana duban su da murmushi, ya ƙarasa ga Adnan wanda bayan karin safe ya yi wanka ya ci gaba da bacci, ya kai mishi duka. "Tashi ka ga wani abu." Adnan ya miƙe da sauri yana duban sa ido waje. Sun iso. Faruk na murmushi ya ja hannunsa zuwa barandar. Ihu ya saki wanda har sai da su Mami suka riga suka fito suka bi shi da kallo. Dariya suka sanya, da gudu ya saka ya je gare su. Shi ma Faruk ba shi da zaɓin da ya wuce na bin bayansa. Adnan ya kama hannun maminsa tamkar ya rungume ta don murna. Baraka da Ikram ne su ma suka fito, har Hajiya Babba wacce ta kasa haƙurin ƙarasowar 'yan uwan nata ciki. Ta rungume innarta, su Amina da Ummi suka zagaya domin kwasar kaya. Tana janye da ƙatuwar jaka idanunta ya sauka a kan Faruk. Yana gefe ya harɗe hannuwansa yana zabga murmushinsa mai burgewa. Sanye yake cikin ƙananun kaya, riga baƙa an yi rubutu da farin abu, wandonsa ma baƙi ne, ya yi kyau har ya gaji da haɗuwa. Cikin sa'a idanunsa ya kai kanta sa'ilin tuni sauran sun kama hanya cikin gidan. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta tsinci kanta tana mayar masa da martani har dimple ɗinta yana fitowa. Ya ji wani abu da bai taɓa ji ba a ƙwaƙwalwar shi, ya kau da kansa gami da soma tafiya zuwa ciki. Tana jan akwatin tamkar ba ta so sanadin kallonsa da take yi. Namiji mai aji kenan. Ina ita ina shi, ta sauke ajiyar zuciya ta dubi gefenta jin alamun mutum. Amina ce ita ma riƙe da ƙatuwar jakar Hajiya Mama tana duban ta cikin nazari, sai kuma bayan sun haɗa ido ta sakar mata murmushin yaƙe. "Mu je mana, na ga ba ke da ƙafa ne?"
Ummi ta gyaɗa kai ta ƙara sauri. Amina mamaki ƙwarai take yi na irin kallo da murmushin da ta ga Faruk na jifan Ummi da shi, da kuma kallon da Ummi ke bin bayan Faruk ɗin da shi har yana illata tafiyarta. Ta numfasa, idan ma akwai wani abun, ya zama dole na sa ido na gano, ba zan bari Ummi ta jefa kanta cikin matsala babba ba. Ina mata kallon ƙanwata ne kamar ta jini, ta ayyana a ranta. Da taimakon 'yan aikin Hajiya Babba aka shishigar da kayan gaba ɗaya ciki. Tsarin gidan Hajiya Babba wane sauran gidajen 'yan uwanta, iyakar haɗuwa ya haɗu. Kayan da aka sa komai inda ya dace. Ummi da Amina ɗaki guda aka haɗa su, wanda duk na 'yan aiki ne, yana daga can bayan gadin. Hira ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakanin 'yan uwan. Da ƙyar suka yi wanka suka canja kaya, sannan aka gabatar da sallar la'asar aka yi zaman cin abinci. A lokacin kuma Haidar da Intisar suka shigo, da gudu suka rungume juna da Ihsan, sannan ta koma ga iyayen kowanne ta hau rungumarsu don daɗi. Waye ke wai ke ba kya girma ne? Cewar Hajiya Mama kenan a lokacin da ta rungumo ta. Ke ma dai kya faɗi Sadiya, yau kam dole ki ban mijina tun da na iso, cewar Inna kenan. Ahab, mai zuwa gidanmu sai ya shirya fa, faɗin Haidar kenan. Aka yi dariya gaba ɗaya, su Faruk na daga falo suna jiyo chapter su. Shi ma Haidar bayan ya gama gaisuwa ya komo wajensu ana hira. Faruk kusan hankalinsa ya kasu biyu, haka nan ya ji yana ɗokin ganin da daga inda Ummi za ta ɓullo, fatansa ya ƙara cin karo da kyakkyawar fuskarta. Da zarar ya soma tunaninta, sai ya yi saurin kwaɓar zuciyar shi, a ganinsa babu wani dalili da ke da shi da zai dinga tunanin wata can. Abu ne da tun da yake a rayuwa bai taɓa faruwa gare shi ba. Ita kuwa baiwar Allah suna can tare da Amina suna cin abinci. Sai da suka kammala suka kai komai kicin, a lokacin ta fito wanka. Bayan dawowarta ita ma Amina ta tafi wanko jikinta. Doguwar riga ta sanya na kanti marar nauyi mai na yawon gida. Ita ma Amina doguwar rigar ce jallabiya. Ummi ta dube ta daga rigingine a saman katifa. Ashe anti duk tsaruwar gidajen su Mami bai kama rabin ƙafar na Hajiya Babba ba. Amina ta yi murmushi yayin da ta zauna a gefenta. Haɗuwa ma ba ɗaya ba kaɗai. Na ji an ce fa har wajen wanka akwai, wato swimming pool. Ummi ta zaro ido, haba, wallahi a bakin su Anti Intisar na taɓa ji, ba don ma kada mu yi laifi ba da mun zagaya gidan. Ummi ta amsa, wallahi kam son so ganin wajen wankan kuwa. Haka suka yi ta hirarrakinsu. Amina na son yi mata magana akan abin da ke gudana tsakaninsu da Faruk, tana kuma tsoron kada ya kasance zarginta ne kawai, wannan ya sa ta bar wa zuciyarta abin. Sun sakankance suna hira har Ummi ta soma limshe ido na jin bacci. Ganin haka ya sa Amina ta ƙyale ta, cikin bacci kuma ta ji ana tashinta ta miƙe zaune tana murza ido. Ta yi mamakin ganin lokacin magariba ya taho. Ki tashi magariba fa ta yi, an turo a kira mu ma sai na je na yi aikin. Cewar Amina wacce ke ƙoƙarin gyara hijabinta bayan ɗauro alwala da ta yi. Da sauri ta miƙe ta fita zuwa banɗaki domin dai banɗakin 'yan aiki mata guda ɗaya ne kuma a cikin ɗakunan ba a cikin ɗakunan yake ba, yana daga ɗan lungun ɗakunan. Ta iske 'yan aikin biyu na alwala ta gaishe su, ke ce Ummi? Eh, ta amsa da murmushi suka saki baki. Ke ma kuwa 'yar aiki ce? Ta gyaɗa kai don ta soma mamakin tambayar. Daga haka ta wuce su ta shiga banɗaki tana jiyo hirarsu ɗaya na faɗin, kin san Allah Binta, da a ce ni na samu kyawun wannan ba zan bauta wa wasu ba. Na gwammace na ci duniyata da tsinke. Bintar ta ja tsaki, ke dai matsalar ki Sa'a, kina da son maza kamar wata karya wallahi. Na yi zaton ma batun aure za ki yi. Sa'a ta taɓe baki, aure na biyu ban ji daɗi ba, don haka ko marmarin ƙara yi ba na yi.
Lokacin Ummi ta fito suka yi shiru ta isa ga famfo da ke a gefen gadin ɗin inda suke tsaye, ta soma alwala suna kallon ta. Suka saki baki ganin har wata suma take da ita a goshinta, ga gashi daidai misali. Ita dai ta samu ta kammala a gaggauce ta yi musu sallama ta tafi tana tunanin hali irin nasu na mutane da suke da ƙarancin godiya ga Allah, wasu suna can ma ba su samu ko da rabin yadda suka samu ba. A haka ta shiga ta tarar har Amina ta idar da sallah tana addu'o'in da ta saba, ita ma ta zura hijabi ta tayar da sallah. Bayan ta idar suka yi zaman hira, a nan take ji daga bakin Amina cewar su Haidar ma sun zo, mai yiwuwa su ma sauran ki gansu. Amina ta ƙarasa. Ummi ta ba ta labarin hirar su Sa'a a kanta. Amina ta yi dariya, mata kenan. Muna da matsala wallahi, mu dai mu kama kanmu babu ruwanmu da harkarsu idan ba gaisuwa da hirar da bata shafi kowa ba. Suna nan Sa'a ta leƙo, Ummi Anty Aisha na kira. To ta amsa ta miƙe cikin sauri ta gyara zaman hular kanta. Ta fito tana waige-waige don har ga Allah ta mance yadda tsarin gidan yake. Ta ƙarasa wajen doguwar baranda wacce akwai bene daga wani loko. Ta yi shiru ta ci gaba da tafiya. Wata ƙofa ta gani makamanciyar wacce suka shigo. Hakan ya sa ta buɗe ƙofar kawai sai ganinta ta yi a wajen swimming pool ɗin. Daga tsakiya yake, a gefensa rumfa ce aka sanya kujerun zama. Wani murmushi ta yi don sosai wajen ya burge ta, ta rufe jin kamar motsi ana saukowa daga bene. Tana shirin barin wajen suka yi kicibis da Adnan. Kowannensu ya saki fuska, la daman da ke aka zo, ta yi dariya. Eh kana murnar ganin mami baka lura ba, ya dara shi ma. Bari kawai ai na yi kewarku wallahi, ina za ki ne? Ka ga hanyar na rasa, Anty Aisha ce ke nema na. Yana dariya ya soma tafiya. Ke kan ba dai saurin mantuwa ba, biyo ni ki gani. Ta bi bayansa kuwa ta yi mamakin ganin ashe ba wata doguwar tafiya ba ce. Ya buɗe ƙofa suka shiga babban falon Hajiya Babba. Wani ƙamshi sassanya ya bugi hancinta har tana sauke numfashi. Kunya da nauyi suka cika ta, domin falon babu kowa sai samarin da su Baraka da matan yayin ana hira da dariya. Tun shigowarta ya jefe ta da kallo ɗaya ya kau da kansa, duk a ƙoƙarinsa na yaƙi da zuciyarsa game da ita. Ya mai da hankali ga Ihsan wacce ke faman yi mishi surutu, ko kusa bai fahimtar inda ta dosa ba ma. Ta rusuna ta gaishe su da tattausar muryarta suka amsa. Anty Aisha ba ta falon, hakan ya sa ta yi ƙarfin halin tambayar Ihsan. Ihsan ina Anty Aisha? Ihsan ta yi tamkar ba ta ji ba, don haka kawai ta tsani ganin Ummi a wajen yaran Hajiya Babba. Ta rasa dalili don ko Amina ba ta jin hakan a kanta sai ita Ummi. Faruk ya zuba Ummi fararen idanunsa ta kau da kai. A lokacin ne Adnan ya ba ta amsa. Tana sama ina ji, je ki ki duba. Ta duba hanyar saman, to wane ɗaki za ta dosa ne? Tashi ki raka ta, ta tsinci muryar Faruk sanda yake ƙoƙarin miƙewa. Sauran yayin hankulansu na ga hirar da suke yi suna tuntsirewa da dariya. Ta soma tafiya ta ji Ihsan ta bangaje ta, ta yi gaba da faɗin ki biyo ni. Ta jinjina kai ranta na suya sai dai babu halin tankawa. Haka ta yi ta binta tamkar raƙuma. Ya kasa kau da kai daga gare ta har sai da ta ɓace wa ganinsa kafin ya juyo kansa suka yi ido huɗu da Jidda matar Ridwan. Ta ɗaga mishi gira kaɗan, ya aka yi, akwai fa wani abu. Faruk ya yamutse fuska, ke fa matar nan kin sa min ido wallahi. ‘Yan uwa suka yi dariya, Jidda ta dube su. Na gaya muku akwai wani abu tsakanin wannan ƙanin naku da Ihsan, kun ƙi aminta. Ba ku ga irin kallon da ya bi ta da shi ba yanzu. Faruk ya dube ta duban rashin fahimta, Ihsan kuma please kar ki jawo min raini mana. Wane raini a nan? Kai dai faɗi gaskiya malam, irin wannan kallon ba a yin sa sai ga wanda ake tsananin so. Da ido na fa na kama shi. Haidar ya kai mishi naushi a kafaɗa yana dariya. Ƙyale min ƙanina Maman Ma'aruf. Idan ma hakan ne da bakinsa zai faɗa ai. Takaici ya ishi Faruk. Ga shi a gaban ƙannensa ne kada su raina shi. Ya watsa su Baraka wani kallo ba shiri suka miƙe har Intisar suka yi sama. Ai kuwa yayyun suka kwashe da dariya. A'a ya za ka korar min matata? Faruk ya shagwaɓe murya. Wai menene haka don Allah? Kun taɓa ganina da wata na ce ina so da za a takura min? Mun fi ƙaunar ka ce ɗin ai ƙanina. A kan ka zauna kana kallon su tamkar wani dutse, cewar Haidar cikin raɗa.
Faruk ya lumshe ido ya buɗe alamar gajiyawa da zantukansu. Miƙewa ya tsaye. "Please stop this, ku rufa min asiri mana, kada ta ji raini ya biyo baya." Daga haka ya bar wajen, suna kiransa amma ko waige Adnan ko waige bai yi ba. Adnan da ke kallon su ya riga ya gano wacce best ɗin nasa ke kallo, ya kuma fahimci lallai akwai abin da Faruk ke ɓoyewa a ransa. Wataƙil ma bai fahimci komai ba har zuwa yanzu. A can kuwa Ummi goyon Tahir aka bata, daga nan aka haɗa ta da kayan wankinsa ta sauko, babu wanda ya damu da kallonta, haka ta wuce su zuwa sashensu, goye da Tahir a bayanta wanda bai kai ga yin bacci ba. Ta zo wucewa ta hanyar ta biyo ne ta hangi ƙofar nan ta waje wato pool a buɗe. Ya aka yi na manta ban buɗe ba? Ban rufe ba. Faɗin haka ya sa ta nufar wajen don rufewa. Ta hangi Faruk a zaune a saman kujera wajen ya jingina kansa jikin kujera. Jin alamun mutum ya zo wucewa ne ya sa shi waigowa ba tare da ya raba kansa da jikin kujerar ba. Ya dube ta da sauri ta saki ƙofar ta juya don barin wajen. "Kina neman wani abu ne?" Ya kira sunanta a hankali, gabanta ya hau dukan tara-tara. Ta juyo a gigice ta amsa da "A'a, ka yi haƙuri, na ɗauka ɗazu da na buɗe ban rufe ba shine na niyyar rufewa yanzu." Ya tsaya kawai yana kare mata kallo. Ita ma kuma ta juya, har lokacin ba ta da nutsuwa ta fice da sauri. Ya numfasa gami da shafar sumar kanshi. Ya Allah, wannan wani irin yanayi ne? What is about to happen? Ya faɗi a fili, duk iyaka tunaninsa bai fahimci komai ba. Hakanan ya share zancen, bai miƙe daga wajen ba sai da ya ji an soma kiraye-kirayen sallar isha'i. Bayan an idar suka ci abinci da 'yan uwansa, sannan kowannensu ya kama hanyar gidansa bayan an gaisa da Daddy. Washegari 'yan Adamawa da wasu da yawa daga dangin Daddy na Kano suka iso. Gidan ya cika ƙwarai kasancewar wannan ne biki na 'ya mace na fari a gidan. Sauran duk maza ne, su Ummi kan babu hutu, su ne wancan su ne wannan, haka suke wuni aiki. Daga rainon yaran su Rahila sai taimakawa wajen wanke-wanke. Ranar Asabar aka soma biki inda aka sanya Baraka a lalle, a ranar dai kuma za a yi kamu a ƙaton filin farfajiyar gidan da aka yi. Wajen ya tsaru matuƙa, sai ka rantse cewar ba a gidan ba ne. Kwalliyar fari da golden aka yi wa wajen, amarya Baraka ita kuwa ta fito cikin farin leshi, naɗin kanta kuwa kalar golden. 'Yan mata kaf ɗinsu doguwar riga suka yi golden, iyaye ne kowa ya sa ra'ayinsa. Ummi ta haɗe ita ma cikin wani jan leshi da Mami ta yi mata kyautarsa a cikin kayan Ihsan. Ta ci kwalliyarta daidai misali har da kwalli a idanunta. Duk da hakan ba ƙaramin kyau ta yi ba. Amina ita kuwa yadi kore ta saka mai adon fulawoyi. Suna daga can kan kujera baya, Ummi na rungume da Tahir tana aikin raino. A haka suke kallon komai, babu abin da ya burge ta kamar step dance wanda Ihsan, Maryam mai biwa Intisar ya ga Hajiya Mama Ruƙayya da kuma Ikram suka yi wata waƙar Turanci. Sun yi shigar riga da wando, Ihsan da Maryam kuwa a maza suka fito. Abin ya yi kyau matuƙa kuma ya burge, har ihu da tafi ya cika wajen. Ga baibaye su da aka yi ana ɗaukar hotuna da bidiyo. Ihun mutane ne ya hana Tahir nutsuwa, ya hau canyara ihun kuka. Duk iyakar rarrashin da suka yi mishi ita da Amina ya ƙi nutsuwa. Amina ta dube ta, ko za ki kai shi wajen maman shi? Ummin ta hange ta can sai harkar gabanta take yi, ta girgiza kai, bari na ɗauko zani na goya shi mu gani. Amina ta harare ta, haba dai goyo. Kin ga kyan riga da siket ɗin da ya yi miki kuwa? Don Allah kar ki soma goyon nan, za ki ɓata kwalliyarki. Ummin ta yi dariya, ita ba ta ga wani kyau da ta yi ba da suke faman zuzutawa, yadda Tahir ke zillewa ya sa ta mai da hankali gare shi. O Allah, bari mu ɗan bar wajen nan ko zai nutsu. Amina ta mai da dubanta ga abin da ake yi. Je ki ina kallo, ba zai wuce ni ba. Ke kan ba kya jin shawara. Da murmushi a saman fuskar Ummi ta yi gaba ta ƙyale ta. Can wajen gadin ta nufa tana faman jijjiga shi, har lokacin bai gama rufe baki ba. Zama ta a ɗaya daga cikin kujerun da ke a lambun. O Tahir, don Allah ka yi shiru, ka ga kallo ya bar ni saboda kai ko? Kamar ya ji abin da ta ce ya hau kallonta yana faman shashsheka irin na wanda ya ci kuka. Ganin haka ya sa ta nufi hanyar ɗakunansu don Don ɓulla zuwa kicin ta ba shi ruwa. Yana saukowa daga bene tana tahowa, ta ji numfashinta na barazanar ɗaukewa tsabar haɗuwar da ya yi. Ya gama haɗewa cikin kufta baƙi wanda ya sha aiki ɗinkin riga da wando, ya sanya hula sanyawa na musamman don kuwa ya zauna daɓas a kan shi. Takalmin shi baƙi sai sheƙi yake yi, baƙin gilas ne a idanunsa, ba za ka iya tantance inda yake kallo ba. Sai dai jikinta ya bata ita ɗin yake kallo, kamar kuwa ta san haka domin babu abin da Faruk ke kallo irin tsarin halittarta. Yarinya cikakkiya, da a ce ta samu jin daɗi fiye da wannan da take ciki, da babu abin da zai ta hana ta tsantsar zubin halittar ta fitowa fili. Ya kai kallonsa ga leɓɓanta masu surƙin baki, wanda hakan ba ƙaramin ƙawata siririyar fuskar ta ya yi ba. Ya lashi nasa leɓɓan gami da kau da kai daga kallonta. Ita ma ta yi niyyar wuce shi, sai kuma ta hango rashin dacewar hakan, sannan ya sa ta tsayawa ƙarasa saukowa. Sannan ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa yana mai kai hannu da niyyar karɓar Tahir. Ba musu ta sakar mishi shi. Cilla shi sama ya hau yana yi mishi wasa. Nan yaro ya hau dariya, ita kuma bata sanya aka ta tsinci kanta da sakin baki tana mai dubansa ba. Wani irin kyau ta ga ya yi mata, musamman yadda fararen haƙoransa suke fitowa yana dariya. Ganin haka zai kallo ta ne ya sa da sauri sunkuyar da kanta, babu kowa a wajen domin gaba ɗaya suna can wajen taro. Ya durƙusa kamar yadda ita ma take a durƙushen, gabanta ya ci gaba da lugude har da surfi. Wani ƙamshi na turarurruka ne ke bugun hancinta wanda suka kashe mata jiki. Kin yi kyau. Kasa gaskata abin da kunnuwanta suka ji ta yi. Haka ya sa ta ɗago ta dube shi, ya cire gilas ɗin idanunsa ya zuba mata ido da murmushi a saman fuskarsa. A ruɗe take waige-waige, babu wanda ta gani domin dai ba a fiye zuwa wajejen ba matuƙar ana wani abu babba ne ya taso ba a wajen. Sai ko su ɗin da suke kwana a ɗakunan wajajen. Miƙewa ta da niyyar yi, ba zato ta ji ya riƙe hannunta ya mai da ita durƙusan, sannan ya saki hannun yana jifanta da kallo fuskarsa ɗauke da mamaki. Wai ban hana ki wannan tsoron ba? Na lura ni kaɗai kike tsoro ma, ko ba kya son ina shiga harkarki? If yes, ki sanar mini sai na daina. Ummi fa ƙiris ya rage ta saki fitsari, ta dube shi da idanunta waɗanda suka kawo ruwan ƙwalla amma ba su kai ga zuba saman fuskarta ba. Sai kuma ta kasa jure kallon ƙwayar idanun nasa mai ƙara jefa ta cikin tsaka mai wuya. Ya miƙe tsaye. Riƙe shi da sauri ta karɓi Tahir a hannunsa domin dai Allah Allah take ke kira a ranta don ya ƙyale ta ta wuce. Ta rasa sabon lamarin da ke shirin ɓullowa tsakaninsu. Ya maida gilashinsa ya dube ta da murmushi saman fuskarsa. Ke kam ko ni saurayinki ne sai haka. Ban san sanda tsoro da kunya ya shiga tsakaninmu ba, alhalin ba shiga harkarki nake yi ba. Yanzu ma dalili ne ya yi dalili. Ta dube shi cikin neman ƙarin bayani, ya ɗaga mata gira yana murmushi da gefen kumatu. Kamar mai raɗa ya furta "Bye", daga haka ya ƙara gaba. Me yasa yana jin kansa mai aji idan yana gabanta ne baya jin kansa mai aji idan yana gabanta? Wannan ne tambayar da ta cilla wa zuciyarta. A lokaci ɗaya ke nufarsa can baya inda ake taron domin shiga motarsa ya bar gidan. Duk iyakar tunaninsa ya kasa tunano komai, sai lokacin yake jin haushin abin da yake yi. Ya ja guntun tsaki ya buɗe motar ya shiga gami da barin gidan. A can kuwa Ummi ta shiga yanayi mai wuyar fassaruwa, wai yau ita ce Faruk ke yi wa haka, ko dai yana jin yadda take ji ne? Ta san ba wani so ba ne, kawai dai jikunansu da zuciyoyinsu ne suka canja yanayi duk sanda suka ga juna ba don wani abun ba. Haka nan kawai dai. Shi ne abin da ta ayyana a ranta. Ko da ta koma Amina ta nemi sanin dalilin jimawarta, fakewa ta yi da faɗin da ƙyar ta yi ya yi shiru. Har taron nan ya watse babu wani canji daga yanayinta na sanyin jiki da yawan tunanin abin da ya kere ta.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.